Idan ina son koyi rubutu da Turanci, to ta ina zan fara? Mene ya kamata in fara yi domin in iya rubutu da Turanci? Well, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu putting nasu in place. Yes. Idan kana so ka koyi rubutu da Turanci, to tabbas dole ne sai kana ɗan jin Turancin, ko ba haka ba ko? Dole ne sai kana ɗan sanin me ma za ka rubuta. Don bayan da za a yi ina ga ka iya rubutu ba tare da sanin me za ka rubuta ba. Abin da nake nufi shine, ko a Hausa ne za ka samu majority mu muna jin Hausa, mukan yi magana da Hausa, amma ba ma iya, wasu mu ba sa iya rubuta Hausa normal. Wani ma ka ce rubuta sunan shi da kyau, to insha Allah ba zai iya rubuta shi ba, da Hausa ne kuma. Kuma kun san kowa ya riga sani, kowa na rubuta sunan shi da yaren shi ne ko? Yanzu kamar sunana zan ce Idris, Idris nake rubutawa da Hausa, ko ba haka ba? So ko a Turanci ne ma Idris, Idris ne, kun gane? So ba wannan ba. Idan yanzu ina son in koyi rubutun Turanci, ta ina zan fara? Me ma zan rubuta? To wannan shine kawo abin da zan gabatar mana. Wannan lesson ɗin zai kasance kaman wani ido ne zai baka wajen ina ya kamata ka dosa idan har kana so ka iya rubuta abu na Turanci. Kuma ina misalin, ina nufin cewa kaman a ce, okay, kakan iya Turancin, kun gane, kakan iya yin Turancin ko da broken ne, kun gane? To ya za ka yi ka koyi rubutu da Turanci? Abin da kake faɗa ɗin nan, ya za ka koyi rubuta shi? So shawarar da zan bamu shine, first, kafin idan kana so ka iya Turancin akan lokaci ne, wato ka iya rubuta abin da kake so akan lokaci ne, to ina ga farko abin da ya kamata ka fara shine ka je ka fara duba at least 100 most used words. Kuna ji? Idan har kana so ka iya rubutu ne ko ma karatun a Turanci, to dama ina nufin ka iya ABCD. Kun gane? Ka iya ABCD. To ka farkon abin da ya kamata ka fara dubawa, ka fara neman 100 most used words. Wato at least ka samu kalmomi wanda aka fiye amfani da su a Turanci, at least guda 100. Ƙwaya 100n nan ya zamanto you can write them, you can read them, and you can also know how to use them. Kun ga wannan abu guda uku? Idan ka samu 100 most used word, wato kalmomin da muke yawan amfani da su a Turanci guda 100 at least, wannan shine first step naka. Guda 100n nan idan ka same su, na farko ka iya rubuta su, ko da a ce baka san ma'anansu ba, ka iya rubuta su. Misali, kamar mu ce muna da wannan it, is, they, we, she, su if, suna nan sun kai bila adadi. Kun gane? A ce ka san su. Ka san in na ce maka kawai it, off hand zaka iya rubuta shi. Kun gane? Ko baka gani zaka iya rubuta it ɗin nan. Ko ba wani littafi baka gani, na ce is, ka san wannan ne. Zaka iya rubuta shi da kanka. In na ce they, zaka iya rubuta shi, shi ma ka san shi da kanka. In na ce we, ka san shi, zaka iya rubuta shi. Abin da ya sa ga anan ban sa muku know them ba, irin ka san ma'anan shi ko fasaran shi, kar ku damu da fasara a yanzu. In dai kana so ka farko farko ne, in dai ka ce za ka dinga koyon fasara, na muku wani video, akwai wani video nan da ya bayani akan fasara. Kar ka damu da fasara, Turanci kake koya, so ka dai sa maka tunani kaman da Turanci za ka dinga yin komai. So let's assume ka san it, ka san is, ka san wannan zai baka in hint ne akan dictating abin da kake faɗa da Turanci. Okay? Alright. So you can write them, za ka iya rubuta shi ko da baka gani, ko? Then you can read them.
Duk inda ka gansu kuma za ka iya karanta su, tunda za ka iya rubuta su da kanka ko ba ka gani a littafi, to za ka iya karanta su duk inda ka gansu. Ka je kawai duk jaridan duniyan nan da ka sai, ka saya mu ka saye jarida da ake printing nashi, ka nemi bironka, ka dinga underline nasu kawai. Ka yi duk inda gana ka ce a wannan it kenan, wannan is kenan, wannan they kenan, wannan if kenan. Kawai su kawai ka yi sati ɗaya kawai kana neman su, ka yi ta jan layi a kansu. Na rantse, duk inda ka gan shi ka san shi ne wannan. Duk inda ka gan shi ka san wannan ne. Duk inda ka gan shi ka san wannan ne, ko ba haka ba? So idan ka iya karanta su, kuma in ka gani ka iya rubuta su ko ba ka gani, kuma in ka gansu za ka karanta su, za ka gane su. That's mean ka gama da wannan kenan. Ka samu guda 100 a kwakwalwanka, duk inda ka gansu za ka faɗe su. To wannan ya baka ginshiki akan iya karatun, ka gane, kuma da iya rubuta ta. A ce da yanzu kana da guda 100n nan, kuma sai yanzu ka san how to use them. Kun gane? Know how to use them yana nufin a ka san yadda za ka yi amfani da su. Sanin yadda za a yi amfani da su na da sauƙi. A jaridan nan da ka je kana jan layi a ƙasansu, kana jan layi a ƙasansu, da ka dawo ka ɗauki kowane layi da aka yi a bayani a kai. Idan ma baka sani ba, za ka iya tambaya ma wani wanda ya sani, ka ce mishi me wannan layin yake nufi. Layin da ka ga it ko is, kawai layi ɗaya sai karanta maka, ka iya karanta su. Sai ka zo ka fara gane sauran word. In ka iya karanta su, aka faɗa maka yadda ake karanta wannan ɗin da fasaran shi ko kuma ma'anansa, to ka riƙe shi. Ko ƙwaya ɗaya ne, layi ɗaya za ka ɗauka a sati, ka ɗauki ƙwaya ɗaya kawai. Wai ina faɗa muku irin system ne na yadda za ka koyi karatu ma da rubutu in general. So in ka ɗauke shi, ko layin da kaga it kawai a ciki, ko it ɗin sun fito so uku ko huɗu ko yaya ne, ko so ɗaya ne, a ɗauki wannan layin kawai, ka je ka san ma'anar layin. To wannan zai baka ainihin ido akan yadda za ka yi amfani da it ɗin. Kun gane? Zai baka ido akan yadda za ka yi amfani da wannan kalman it. Kun gane? To ka sallama wannan gefen. To daga nan za ka zo, tun da ka san 100, za ka zo ka kara wani 100 a kai wanda ba wanda ka koye sun ba. To haka za ka dinga yi, kana yi, kana jarida zai taimake ku sosai wajen iya rubutu da kuma sanin yadda za ka yi amfani da kalma da sanin sababbin kalmomi. Kun gane? To in dai ka keeping haka, na baku 6 month, 6 month, in kana yin haka za ka tara kusan kalmomi. A ce kowane wata kana iya ɗaukan kalma 100 ka yi, to insha Allah in ka ɗauki wata 6, wallahi sai ka sha mamakin yadda za ka ga ka fas da ka iya rubutun kuma za ka iya karatu ba tare da ka damu da ka san wasu me consonant wani sauransu. It will really help you. Kuma wannan bidiyon ina yi ma kowa da kowa, ɗalibai na masu well wishes nawa da dai sauransu. So wannan tafiya ne da muka fara, kuma insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu wajen ganin cewa mun gabatar kuma mun ba da ilimi iya yanda mun wanka sani. So thank you very much. Wanda ba su yi following ba, su yi following domin kasancewa da mu a yaushe. Kuma na ganin comment, na godewa wasu, na iya reply, wasu ma na iya reply. So thank you very much. Sai mu haɗa wani video na ku. Ni ne Idris.